Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot, Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Muqaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وللعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهار الأبرار وخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخواني في الله والمستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a wannan lokaci mai dubban albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda idan ban manta ba a jiya har yanzu dai muna nan inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: walan tarda an kal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum wala inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Muka ji cewa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walan tarda an kal yahud, cewa ya Rasulullahi, su Yahudawa fa ba za su taɓa yadda da kai ba, walau ko nasara, hatta tattabi a millatahum, har sai in ka ba addininsu. Allah ya ce kul ya Rasulallah, ka faɗa musu inna hudallahi huwal huda, ka faɗa musu cewa shiriyan Allah subhanahu wa ta'ala ita ce shiriya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilm ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Ya Rasulallah, idan ka biye masoye-soyen zuciyan wa'annan Yahudawa, ba ka da wani majibincin al'amarinka walau ko wanda zai taimake ka. To a nan malamai suka ce, to wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walan tarda an kal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum wal inna hudallahi huwal huda. To wannan aya dalilin saukanta shine, dalilin saukan wannan aya shine an ruwaito cewa lallai Yahudawa akwai ranar da suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al-musalamata wal hurnata Wa idun nabiya sallallahu alaihi wasallam bil islam fa'alamahu Allah annahum lam yardu anhu hatta yattabi'a millatahum wa amarahu bi jihadihim. Cewa wata rana ne Yahudawa suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-musalamata, a samu zaman lafiya, mu daina yawan yin yaƙi, a rage yin yaƙi, a daina kawai yin yaƙin nan da ake yi, sun takura, a daina yi kawai. Wani hudinata, a yi wata ƴar ƙaramar alƙawari tsakaninsu da musulmai, in ji suke cewa haka. Wani idunan nabiya sallallahu alaihi wasallam bil islam, suka manzon Allah alƙawari su ko idan aka yi haka aka daina yaƙi, aka ƙulla wani alaƙa tsakaninsu da musulmai, to su za su musulunta. Ha, sai Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su fa ba za su yi imani da kai ba, ba za su taɓa yadda da kai ba ya Rasulullahi, su burin su kawai ka bi addinin su shine za su yadda da kai fa. Sai Allah ya saukar da wannan aya, walan tarda anka yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wannan shine dalilin saukar wannan aya, in ji malamai kenan suka faɗa haka. Allah ya ce ma manzon Allah ya haƙe su, kai ya ƙale su, ba ne ko babun shi za su yi ba, faɗa suke yi, da za su bi da za su yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine dalilin da yasa Allah ya ce manzon Allah in ya Rasulullahi lan tarda anka yahud, Yahudawa fa an yarda da kai ba, har nasaran ma ba wani zai yarda da kai. Su burin su kawai su ga ka bi su ka bi addinin su, su shine kawai burin su, ka bi su ka bi addinin su. In ka musu haka to wai sannan za su yarda da kai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To malamai suka ce nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walan tarda anka yahud, me ake nufi? Malamai suka ce abin da ake nufi shine laysa gardihim ya Muhammad bima yaqtalihuna min al-ayat an yu'minu, bal law ataytahum bi kulli ma yas'alun lam yardu anka wa inna ma yaqdihim tarku ma anta alayhi min al-islam. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ba za su yi imani da kai ba, su ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka ba addininsu. Malamai suka ce to abin da ake nufi shine ai ya Rasulullahi ba wai su manufansu wai za su bi ka ba ne. Kar ka ga suna cewa su sai ka musu kaza, ka musu kaza, ka musu kaza, wai za su imani ba ne. Ina da a ce ma ko me suka ce kana musu ba za su bi kan ba, ba za su taɓa yadda da kai ba. Ya Rasulullahi ka san da haka, ba wai za su bi ka ba ne su ce ai in ka sako musu da kaza za su imani, idan aka yi kaza za su yadda kai annabi ne Allah ya aiko ka. Ha, faɗa suke yi, ba bi za su yi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aka. To malamai suka ce ai abin da ake nufi kenan fa, in ji malamai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to saboda haka su haka Yahudawa kullum fa suke, kullum kawai su burin su su ga musulmai sun canza sun koma addinin su. Manzon Allah da shi da sabon shin kawai Yahudawa su ga duk sun koma addinin Yahudawa. Su burin Yahudawa fa kenan kawai, abin da suke so kenan. Domin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani girma inda muka ji a baya, Allah subhanahu wa ta'ala ce wadda kasirun min ahli kitab lam yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min inda anfusikum min ba'di ma tabayyana lakum al-haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allah bi amrihi inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wadda kasirun min ahli kitab lam yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan. Su fa Yahudawa ahli kitab kenan, Yahudawa da Nasara, Allah ce wadda kasirun mafi yawansu zaga suna burin kawai su law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min inda anfusikum min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq. Burin su Yahudawa kawai shine su ga kun canza kun koma addininsu, su burin su kenan. Idan kuka koma addinin su to shikenan. Allah ce suna burin haka, inji Allah subhanahu wataala. Kaga suna son manzon Allah da sabon shi su koma addinin su Na Yahudanci ko Nasara. Kuma abu hakan zai nuna mana faɗin Allah ta'ala da ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Allah ce su bai Yahuda kafirai kenan da Nasara suna burin da ma a ce kuma musulmai ku zama kafirai, saboda cewa fatakununa sawa, yadda za ku zama daidai da daidai, ku kafirai su kafirai, bugun su kawai kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce a ai ya Rasulullahi walan to da an kalli hud walan nasara kai hatta tattabi a millatahum. Ba za su taɓa yadda da kai ba su Yahudawa ko Nasara, burin su kai ka koma addinin su, sai ka ba addinin su za su yadda in wani ko mun yadda annabi ne, amma ba za su bi ka ba, ko dai ka ba addinin su, su shine burin su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ce to za ta taɓa yadda da kai ba har sai ka ba addinin su. To a nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ta tattabi a millatahum, malaman nahu suka shigo a nan suka ce to a nan ayan kada mutum ya ji cewa wai Allah ya ce hatta tattabi a millatahum, ya ce ah Allah ya ce hatta tattabi a millatahum, kuma za ka ga cewa mudari'i ne, sai ka ce me yasa ku aka mishi fata? To mutum zai ga me yasa aka mishi fata, amma dalilin da yasa aka mishi fataha malaman nan suka ce ai an tazo amma an ɗin bata bayyana ba ne, saboda ma a hatta ta zo kuma za a ce an, za a ce an ba. Duk inda ka ga hatta ta zo in da abu daɗi ne kai kuma an mishi fata, kakka ce an saba ma wani hu, a'a sai ka ce hatta ne da ta zo sai ta share wannan an ɗin, amma fa an sai da ta yi aikinta, ta yi aikin tun ba na so ba take yi ba ta yi fata, to ta yi amma dai bata fito ba ne, saboda ta ba za a zo ana cewa hatta an tattabi a millatahum, kaga zai ma fita ba, to sai sa ka sai aka ce hatta tattabi a millatahum, saboda cewa hatta ta zo sai sa aka cire an ɗin, amma ko ta yi aikinta, ta yi nasaba, ta yi fata. Saboda haka malaman suka faɗa haka, to saboda haka kakkaji ya haka, to ga dalili nan in ji malaman nahu suka faɗa haka. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ya Rasulullah ka faɗa musu qul inna hudallahi huwal huda, ka faɗa musu cewa shiriyan Allah ita ce in shine shiriya, shiriyan Allah shine shiriya, ba wancan abin da suke kira wai kana wai ka ba addinin su ba shine shiriya ba. Shiriyan Allah da Allah ya baka Rasulullah shine kawai shiriya, inda Allah subhanahu wa ta'ala. To wasu malaman suka ce abin da ake nufi ba wai nasu ba shiriya ba ne, shi ma ɗan a nasu lokacin ai shiriya ne, amma dai a wannan lokacin abin da ake nufi cewa ma anta alaihi ya Muhammad huwal huda ala haqiqi, abin da kake kai ya Rasulullahi na addinin musulunci shine shiriya na haƙiƙatul haƙiƙa, in dai addinin kan ya Rasulullahi shine shiriya na haƙiƙa, wai ba abin da suke so ka bi ba na addinin su, suna son ka koma nasu addinin, addinin fa ba shiriya ba ne, addinin kannan addinin musulunci shine shiriya, inji Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ce to saboda haka addinin ka ya Rasulullah shine shiriya, ba addinin wa'ancan Yahudawan ba ko Nasara ba. Allah subhanahu wataala ce manzon Allah wala in ittaba'ata ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilm, ka fa sani malaka min Allah min waliyyun wala nasir. Allah subhanahu wataala ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ka bi soye-soyen zuciyansu bayan abin da ya zo maka na ilimi shine alƙur'ani, Allah ce idan ka bi su fa ba ka da wani majibincin al'amari, ba ka da wanda zai taimake ka, shi kenan wanda zai taimake ka, tunda Allah ya cira hannu akan ka to zai taimake ka? Babu shi, kai ma ka sani, kuma ba wanda zai ce zai jibinta al'amuranka, babu shi sai Allah. To ko saboda haka duk wanda ya bi Yahudawa to Allah ya ɗage hannunsa akan sa, Allah ba zai fa taimake sa ba, ya samu wanda zai taimake shi. Tunda Allah ya ce manzon Allah malaka min Allahi min waliyin wala nasir, duk wanda ya biye ma wayannan Yahudawa to bai da mataimaki walau ko wanda zai jibinta al'amuransa. To a nan malamai sun yi saɓani, wannan abun yana da ɗan fuskoki biyu haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Cewa ya Rasulullahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala in tabata awa'ahum, idan ka bi son zuciyarsu, to da wa ake? Idan ka bi, to da wa ake? Malamai sun saɓani. Wasu malamai suka ce aka dabali nabi, ana ce wa manzon Allah ne, ya Rasulullahi, idan ka bi son zuciyarsu fa da suke cewa, to ya Rasulullahi, ba ka da wani majibincin al'amari idan ka bi su fa kenan. Wasu malamai suka ce ai khidabal lin nabi, ana yi ne da manzon Allah. Wasu malaman kuma suka ce annahu li rasulillah, amma wal muradu bihi ummatuhu. Wasu malaman suka ce eh, sun ji da manzon Allah ake, amma ana nufin cewa ya ku al'umman manzon Allah. Tunda mu al'umman manzon Allah ba mu da ikon da za mu iya cewa mun ji magana Allah, sai dai manzon Allah ya faɗa mana. To su malaman suka ce sun ji sun yadda manzon Allah ne ake nufi, amma ana nufin al'umman sani, ya ku al'umman manzon Allah. Ni wasu malaman suka ce da al'umman manzon Allah yake yi, tunda shi manzon Allah dama shi ya sani ai, sai da in al'umman sa a faɗa musu. To kaga wannan aya tana ko aiki tun daga lokacin da manzon Allah yake raye har zuwa ga wannan lokaci. Duk mutumin da ya biye ma Yahudawa ko waɗanda suka biye ma Yahudawa, to fa Allah ya cika hannu akan su kenan. Sai dai in su samu wani waliyin din ko wani nasiri din wanda zai taimake su, domin wanda ya biya Yahudawa Allah ba wanda zai taimake shi, kuma Allah ya cika hannu akan shi kenan. Ko me za a yi? Sai dai in a ƙare a yi ta yi a yi ta yi ba abin da zai faru, sai dai Allah dama ya sa hannu akai, tunda Allah shi ke taimakon mutum a dukkanin kowane al'amari. To Allah ya cika hannu akan ka, to me za a maka? Ka ko ba wani wanda zai ce zai taimake ka, ko mutum ya ce zai jibinci al'amarinka. Kawo ko duk garin da Allah subhanahu wa ta'ala suka fi mu Yahudawa, kan Allah ya cika hannu akan su, sai su zama suna cikin fitina da bala'i. Kan mu yanzu Najeriya ba haka ba ne, ba mun biya ma Yahudawa ba ne da suka zama da boko. An ji wannan ba laifi ba ne, an bi mun boko, turanci ne, mun bi su a turanci. Muna bi muna bi, a ƙarshe suka ce suna so su ƙulla alaƙa da mu. Sun ka ce a'a, waɗanda suka zama da wani yare kai mun bugun ƙulla alaƙa da su. Mu kuma tun da mu ma sama sama muke kai, sai muka ƙulla alaƙa da su. Haka haka sai da aka yi zurfi sai suka ce to kaga wannan yaren ya zo da constitution, sai abin da ya ce yanzu duk wanda ya kashe wani fa ba za a kashe shi ba. In an kashe an yi 2-0 sai ku dinga raguwa. Kaga duk wanda ya kashe sai a kale shi, a kulle shi, sai a biya beli, sai a kale shi. Kaga ko yanzu mutum baya kisa, mutum sai ga zai kashe ya kashe, tunda ko an kama shi beli ko za a biya a zake shi. Kaga sai mutum ya kashe din. Kaga da a ce an bi ka'idan Alkur'ani cewa in mutum ya kashe za a kashe shi, mutum zai kashe wani? Zai ce kai in na kashe ni ma za a zo a kashe ni ne ko ina nake. Kaga zai ci ba ruwan shi. Amma ko mutum da muka biya musu suka zama da wannan, wanda ya kashe ba za a kashe shi ba, ko za a yi 2-0, eh za a yi 2-0. To shikenan muka biya wa al'amarin Yahudawa. Yanzu Allah ya taimake mu, ka gani sai Allah ya kale mu, ka gani. Amma da a ce za mu koma wa ka'idan Alkur'ani, wanda ya kashe za a kashe shi, mai zina in yayi yana da aure za a jefe shi, wanda ya sata a yanke hannun nasa. To da a ce mun bi wa'annan ka'idoji duka na Alƙur'ani, to da ko Allah sai ya sa'a to sun daina bin wa'annan Yahudawa, sun dawo umarni na, sai Allah sa hannu akan ku. Kuma ɗin bin Yahudawa da muka yi shi ya ja mana, amma bi musu ba, muna bin Alƙur'ani da shi kenan muka buta. Amma mu kuma sai muka je muka bi musu. Allah ya ce to ya to wa'annan Yahudawa da Nasara duk wanda bai musu, to Allah ya cika hannu akan su kenan. Malaka min Allah min wali wala nasir, ba wanda zai taimake ka. Allah ya cika hannu akan ka, ko Allah ya ce zai jibinta da ka, ina ka zama kanka wace ka yi? To ka gani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala in faɗa haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wala in ittaba'ata ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilm, cewa idan ka bi soye-soyen zuciyansu. To wannan aya da an tambaya cewa Malam Ahmad bin Hanbal aka tambaye cewa amman ya ƙulu annal Qur'an makhluqun, aka tambaye shi aka ce nan anda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala in ittaba'ata ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi malaka min Allah wali wala nasir, cewa idan ka bi soye-soyen zuciyan Yahudawa Ba ka da wani majibincin al'amari, ka bar ilimin Allah shine alƙur'ani, aka ba alƙur'ani aka biye musu, to duk wanda ya ka bai da majibincin al'amari gobe ko wanda zai taimake sa. A sai aka tambaye shi aka ce to nan da Allah ya ce ilimi ko ilimin sa alƙur'ani, to wanda ya ce mu alƙur'ani halitta ne, mai Allah halittan alƙur'ani yayi, to shi wannan mai hukuncin sa, me ake nufi yayi to anan? Sai ce to wanda dai ya ce mu alƙur'ani cewa halitta ne kafirun ne, ya ce kawai kafiri ne. A sai mutane suka ce mishi lima kafartahu, me yasa ka kafirtar da wanda ya ce mu alƙur'ani halitta ne? Sai ce domin wa'annan ayoyi cewa wala in tabata ahwa'uhum har zuwa ga ilimin ɗin da Allah subhanahu wataala ya ce, domin cewa idan ka ce halitta ne, kana nufin cewa kafin Allah ya halitte shi bai da wannan ilimin kenan kake nufi. Da a ce ka tafi akan cewa alƙur'ani yana daga cikin ilimin Allah, to kam kaga ka tafi akan haka. Tana dama daga cikin siffofin Allah akwai al'alim ko ana siffanta sa da wannan, to sai ka tafi akan alƙur'ani yana daga cikin ilimin Allah. Amma in ka ce halitta ne, kana nufin da Allah ya halicce shi, sannan da Allah ya halicce shi sai ya san wasu ilimin daga ciki kenan kake nufi. Tunda Allah shi ma ilimi ya ce, to saboda haka ko ilimin Allah ne. Duk wanda ya ce ma alƙur'ani halitta ne yana nufin kafin Allah ya halitta bi da ilimin kenan. Kuma wanda ya ce haka mu ma mun san kafiri ne. Sai sa kawai ya ce wanda ya ce ma alƙur'ani halitta ne kafiri ne, in ji shi Ahmad bin Hanbal, in ji shi Ahmad bin Hanbal. Haka kawai ya tafi ya faɗa haka. Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba da cewa to saboda ka allazina atainahumul kitaba. Ala gamma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Allah subhanahu wa ta'ala ce allazina atainahumul kitaba, lalle allazina wa muna yaban waɗanda muka ba su littafi, da muka ba su littafin nan yatlunahu suna karanta wannan littafin haƙa tilawati, matuƙan karanta. Allah ce kaga wannan ula'ika yu'minuna bi, su ne suka imani ko da wannan littafin nan ku suka gare su. Amma ko man yakfur bihi, wanda ya kafirce wannan littafin, ula'ika hum khasirun, wannan kam sun yi asara, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ce allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, wasu malaman suka ce ba fa ana nufin waɗanda muka ba su littafi suke karantawa ake nufi ba, a'a ba za a ce karantawa ba. Inda wasu malaman suka ce sai dai a ce ayyatabi'unahu haqqa ittiba wa ya'maluna bima tadammanahu min halalin wa haram wal amru wan nahy. Cewa wasu malaman suka ce abin da ake nufi shine Allah yana nufin cewa muna yaban waɗanda muka ba su alƙur'ani, suna ban alƙur'ani talla-talla, dukkan da alƙur'ani ce su suna yi, ya halasta musu kaza sun bi, ya haramta musu sun haramta, ya ce shi kaza sun ya haramta, annahi dai abin da ya haramta sun haramta, abin da ya ce su sun, abin da ya halasta sun halasta, su ma sun dinga yi. An hana cin abu kaza mun hannu, an halasta cin abu kaza, za ku iya cin abu kaza mun ci. Kaga wa'annan su ake nufi, ba waɗanda kawai suke karanta shi kata ba. Domin akwai mutumin da zai ɗauka littafi, akwai wanda shi alƙur'ani ma zai karanta shi tas, amma bai fahimta komai daga ciki ba, kai karanta yake, kai zuga karatu yake. Ko kuma wanda ya fahimci abin da alƙur'ani yake magana ne akai, kamar irin littattafan Yahudu haka ko bani Isra'ila haka. Yanzu Abdullahi bin Salam kaga sai mu ce mishi gatluna yana karanta littafi ko matukan karanta.
Tunda shi yana da cikin malaman Yahudawa, amma bai bi manzon Allah ba, ya bi manzon Allah saboda cewa ya bi littafi matukan bi. An sa za akwai annabin da zai zo ƙarshen zamani ga sufofinsa, da manzon Allah zo ya bi shi. Kaga shi ko ya tumbi'una hudun ake nufi kenan. Inda wasu malaman suka ce ai waɗanda suke bin littafi su ake magana, ba waɗanda suke karantawa ba. Kuma akwai waɗanda suke karantawa ba sabon kuma littafin. Masu yin ake magana, waɗanda suke karantawa suke bin littafin, in ji su wanda wasu malaman suka faɗa haka. To saboda haka su kuma wasu malaman ka ce a'a, ai ana nufin cewa waɗanda suke bin littafi suke karanta shi matuƙar karantawa, amma kuma idan suna karanta littafin suna fahimtar me ake sawa, ba kawai suna karantawa ne kawai fatawa, suna fahimta ai. Suka ce domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi idan yana karanta alƙur'ani, kaga yana karanta alƙur'ani ko talla talla. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam marra bi ayatul rahma sala min Allah, wa iza marra bi ayatil azab ta'awwaza. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana karanta alƙur'ani sai ya wuce ayar rahama, kamar ana magana yan aljanna, Allah zai musu kaza, zai musu kaza, sai manzon Allah ya ce Allahumma ja'alna minhum, Allah ka sanya mu mara cikin aljanna. Kaga ko yana bin alƙur'ani kenan, ba faɗan aljanna ba ko ya ci gaba da karatun sabon sa ba, a'a sai ya tsaya ya roƙi Allah, Allah ka sa su ma din muna daga cikin wannan ƴan aljanna. Kuma idan manzon Allah mara bi ayatul azab ya wuce aya na azaba, za a ma ƴan wuta kaza, za a musu kaza a wutar jahannama. Kai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsari, Allah ka tsare mu da ita. Ka gani ko manzon Allah yana karanta ta mutukar karantawan, yana bi matukan bitin da yana gane ko abin da ake ba a faɗa yan aljanna kawai ka wuce kai dai kai kana ta gatatawa abin ka ba, sai kai addu'a gurin shi ma manzon Allah. To kawo ko yana ban alƙur'ani mutukar bi. Duk malamai suka ce ai to babban ake nufi ba karantawan ba kawai, ban ake nufi, in ji wasu malaman. To saboda haka shi ma alƙur'ani Musa shine abin da ya dace in ka bi sai ya shigar da kai, sai ya sa ka a cikin a ƙarshe za ka afka cikin aljanna. Su ne ake magana waɗanda suke ma alƙur'ani kenan fa. To da wannan ne Abu Musa al-Ash'ari ya ce man yatbi al-Qur'an yahbidu bihi ila riyadil janna. Duk wanda yake bin alƙur'ani sau da ƙafa, alƙur'ani ya yi cewa yi nan hanyar kawai nan yake bi, ya kauce wannan ya koma nan, ko duk inda alƙur'ani da shi kawai shi ne yake bi, ba abin da ke gabansa sai alƙur'ani. Duk inda ya bi nan ya bi, ya kauce nan ya bi, kawai nan yake bi, haka haka za a je kawai zai ji shi ne a cikin gidan aljanna. Saboda ko nan Allah yake magana, waɗanda suke bin alƙur'ani matukan bi, to su a ƙarshe gidan aljanna kawai za su fada. Su ba su sani ba saboda bin alƙur'ani da suke yi. Da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce to allazina atainahumul kitaba sune waɗanda yatlunahu, bi ma'ana yatabi'unahu haqqa tilawati, suna karantawa suna bin shi matukan karanta. Kaga waɗannan su ne suka imani da mu. Waɗanda suka kafirce mishi wannan littafin alƙur'ani kenan, to ku sun yasara, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba da cewa ya bani Isra'il, alama bismillah za a
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
No, saboda a ci gaba.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amta alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin wattaqu yawman la tujzi nafsun an nafsin shay'an wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la tanfa'uha shafa'atun ولا يؤخذ منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan banu Isra'il, bi ma'ana cewa Ya ku 'ya'yan annabi Yaqub. Kuma annabi Yaqub ana kiransa da shi ma cewa Isra'il. Shi ma yana daga cikin annabawan da suke da sunaye biyu, kamar annabi Isa ana ce mishi Masihu, ana ce mishi kuma Isa alaihi salam. Kaga sunaye biyu. Kuma shi ma ɗin annabi Yaqub shi ma ɗin yana da sunaye biyu, domin ana kiran shi da Isra'il, kuma shi ma ɗin ana kiran shi da Yaqub. To annabi Yaqub aikin magana ya ku 'ya'yan shi, domin shi ta hanyar shi ne fa aka samu annabawa da yawa. Kuma su banu Isra'ila Allah ya musu ni'ima da yawa, tunda ko mafi yawancin annabawa duk ta cikin suka fito. Domin annabi Yaqub duka 'ya'yan shi tas annabawa ne, kuma su ma 'ya'yan nashi sun haifi annabawa, wasu annabawan su ma haka haka. To fa da tafiya ne ta nisa, wasu daga cikinsu suka zama kafirai, wasu kuma annabawa. To waɗanda suka kafirce su Allah yake magana. Allah ya ce kun ga na muku ni'ima yanzu kun kafirce. Wasu fa daga ciki ne waɗanda wasu annabawan suka haifa, wasu suka zama kafirai, wasu kuma aka samu annabawa daga cikinsu. To amma annabawan sun fi yawa. Allah ya ce to ku ya ku banu Isra'ila, duk ni'imar da na muku ku tuna wannan ni'ima da na muku. Kuma ni'imar da Allah ya musu ba ni'ima ɗaya Allah ya musu ba, Allah ya musu ni'imomi da yawa. Duk a baya kusan farko-farkon bakara mun ci irin wannan ayan mai kama sak da Allah ce ya bani Isra'ila ku ni'imar lati an'amta alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Can baya mun ji bayani akan ni'imomin da Allah ya musu. Allah ya musu ni'imomi ƙwara 10 lafiyayyu, su kuma sai suka zo suka aikata na zunubi lafiyayyu ƙwara 10 su ma ɗin. Su nuna su an musu ni'ima ko su ba su saka da kuma zunubi. A haka ne abin, a su kawai haka ne za su yi. Sai Allah shi ma ya ƙara saka musu da aikin zunubin da suka aikata da su kuma ƙwara 10. Allah musu kuba da su ƙwara 10 shi ma ɗin, saboda Allah musu ni'ima ƙwara 10 sun kafirce, sun zo kuma sun ƙara aikata laifuffuka ƙwara kuma 10. A sai Allah ya saka musu shi ma ɗin da wasu laifuffukan da wasu hukuban ƙwara 10. Kaga ni'imar da Allah ya musu nan ƙwara 10 kuma masu girma ne. To dukkan ni'imar nan duka kawai suka wulakantar da shi, suka kafirce. Allah ya ce to ku tuna fa na muku ni'ima a gare ku, kuma kun san ku na fifita a lokacin da kuke mutanen lokacin ku, ku na fifita akan kowa a lokacin ku, amma ku ko kun zo ku kafirce. Namu wasu daga ciki ne ba fa dukansu ba. To saboda haka kada wani ya ji ana maganar banu Isra'ila wannan shawo irin manya-manyan kafirai ne, shine zaka ji Allah yana yawan kawo su, wani zai shawo manya-manyan kafirai ne. A'a, 'ya'yan annabi Yaqub ne waɗanda suka shawo ne da tafiya ta yi tafiya. Wasu daga cikin waɗanda annabawan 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 annabawa suka haife su, wasu ne suka kafirce su kan su ba za su yadda ba wannan addinin addini ne, su kawai addinin kafirci shine addini da sai da Allah ɗaya ba ne. To wa'annan wasu waɗanda suka kafirce akan wa'annan wanda suka kafirce Allah yake magana. Allah ya ce to ku ko yanzu kun kafirce duk ni'imar da na muku. To Allah subhanahu wataala akan su yake magana. Saboda haka su Allah yake magana ce su tuna ni'imar da Allah ya musu mana. Kuma Allah ya ce na fifita ku Musa ga talakai kaf a lokacin da kuke. Allah ya ce to saboda haka kun ga abin da kuka yi, haha, Allah ce wata yawman, ku ji tsoron ranar da la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ku ji tsoron ranar da wata rai fa ba za ta saka ma wata ran ba, kuma ba za a ce wala tu'khazu wala yu'khazu minha adlun. Ba a karɓan cewa mutum wai ya ce zai ba da wani abu ko dan fanso wani ba, wani ranar ba a yi za ka fanso wani ba na ba wannan. Wai mutum ya ce kai za a shigar da kai wuta ne, sai ya ce a'a shi a shigar da shi kai ka fito. A ranar nan ba wannan, ba duniya ba ne. Da duniya da wancan da iyaka ko abokin shi ne shi ya nemo mishi kuɗi, garin neman kuɗi ne ya sato na wani, sai da kuɗi koma ni shi kuma aka kama shi. Wai sai gwammace a'a shi gwanda a kulle shi ya komo da abokin shi, wai shi zai ɗau fansa, shi ba ga kulle shi na ai ranar nan babu. Ya kuka ce wannan fa babana ne fa, shi fa ya haife ni, duk girman shi yanzu za a sa shi a wuta, ni kuma sai in tsaya. Me ka ce kai a saka a wuta, shi ya shiga cikin aljanna. In kama ka san ba za ka haka ba, kowa yana ta kan shi ne.
To ka gani, to a ranar ba a yin wannan, ba wannan. Kuma ba wanda wala tunfa'u ha shafa'atu, kuma ceto ma ba zai amfani ba sai wanda Allah ya ba shi ikon ceto wani. Wai ka ce kai zaka ceto wani mutum, kai ga kanan ka isa, wani ya zo, wani ka ceto shi, na ai sai wanda Allah ya ba shi iko. Kai ma din in ka ma samu ka kuɓuta kenan, in ka cika ladojinka suka cika, sai ka ɗan numfasa, kaga cewa yanzu an gama sai shiga aljanna ko? Sai Allah ya ce to kai ma ka fanso wanda zaka fanso. Kaga shine daga nan mutum zai nuna shi zai iya fansowa ne, ko ya ce a'a shi wannan zai fanso saboda shine kaza nashi ko wani abu nasa zai fanso sa. Amma ko kai kanka baka ceci kanka ba, in naka ka ce za ka ma iya har fanso wani, baka fanso kanka ba, baka ceci kanka ba, ka tsira, to shine za ka iya cecen wani. Amma sai wanda ya ceci kan shine zai iya ceton wani in shi ma Allah ya ba shi izini kenan. Saboda haka a ranar nan in Allah bai ba wani izini ba, ba wanda zai ce wai zai iya fanso wani ko ya cuce shi a wannan ranar ba. A wannan ba duniya ba ne malam, da a duniya ne shine za ka iya ka, amma na lahira ne kuma ba wanda zai haka, kowa ma ya sani dama. Wannan kai an faɗa ne, amma dan a ranar kowa yana ji ta kansa ne kawai. Yanzu ni dai yadda zan cika lada na kawai, kowa ta kansa yake kawo ko a wannan ai abin take magana. To wannan ranar da ba wanda zai saka wani, ba ran da za ta saka mata ran. To ku sani wannan ranar ita Allah yake magana, ku ji tsoron wannan ranar, ku ji tsoron wannan ranar. To ai wannan ranar Allah yake magana, kuma wannan ranar ita ce ranar tashin alkiyama. Ku duk wanda suka kafirce to su ji tsoron wannan ranar, ko kawai su zo su musulunta saboda wannan rana. Kan ku shawo wani zai saka muku ne ko wani zai fanshe ku, kawai ka zo ka musulunta shi kenan, ka kuɓutar da kanka, ka cici kanka. Saboda haka Allah ya ce to kuma din wa'annan Yahudawa da kafirai ku ji tsoron wannan ranar da la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yu'khazu minha adlun wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsarun. Ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan rana Allah ce ku ji tsoronta. Allah ya ci gaba da cewa wa izibtala Ibrahim rabbuhu. Ala bismillah.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min zurriyyati qala la yanalu ahadu zalimin. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya Rasulullahi ka tuna mana lokacin da Allah ya jarabta Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, kuma wa'annan kalmomi dukansu Annabi Ibrahim sai da ya cika stas. An ce zai ka zai ka zai kaza duka sai da ya cika su. Allah ce fa atammahun, ya cika su. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi a to inni ja'iluka linnas imama, zan sanya ka abun koyi a cikin mutane, za a dinga koyi da kai a cikin mutane. Sai Annabi Ibrahim ya ce qala wa min zuriyati, Allah zuriyana su ma Allah haɗa da su, yana shi kawai tunanin zuriyansa su ma ɗin. Allah ce eh za su samu zuriyanka, amma fa ka sani la yanalu ahadu zalimin, azzalimai ba za su samu wannan rahama ba na ba su samu ba, sai waɗanda suka yi imani ne za su samu, amma kafirai ba za su samu ba. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ma Annabi Ibrahim haka. To saboda haka nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata Annabi Ibrahim shine a baya ba daɗewa mai muka ji bayani akan Ka'aba da alƙibla ko? Bayani akan Ka'aba ne dama da alƙibla muka ji a baya ba daɗewa. Ba daɗewa muka ji bayani akan haka. To sai Allah ya ambata Annabi Ibrahim. Domin Annabi Ibrahim shi ma ɗin huwa allazi banal Ka'aba banal bait. Shi ma ɗin yana daga cikin waɗanda suka gina ɗakin Ka'aba. Annabi Ibrahim kenan.
Yana daga cikinsu. To saboda haka Annabi Ibrahim shine ya cika wa'annan abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala duk ya umarce sa, duk ya kan wa'annan matakan duk ya tattake su. Sai Allah ya ce a'a, to ku zan sanya ka ga mutane ka zama kai na imama. To nan gurin Ibrahim da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Ibrahim, to wai me ake nufi da Ibrahim ɗin nan? Kamar yadda muke jin sauran suna a ce wani Ahmad, me ake nufi da Ahmad? Kama haka to shin me ake nufi da Ibrahim? Malamai suka ce to a nan Ibrahim abin da ake nufi ba kar ka sha wai larabci ne ma da farko kenan ba. Ibrahim ba larabci ba ne, Suryananci ne, yaren Annabi Ibrahim Suryananci ne ba larabci ba. Amma da Suryananci din sai malamai waɗanda suka san Suryananci suka san larabci suka ce ai idan aka ce Ibrahim fassaran shi da larabci shine Abdulrahim, baba mai tausayin yara, mai jin ƙan yara. Domin shi Annabi Ibrahim shi tun a duniya yake yana tausayin yara, yana jin ƙan yara. Ɗakin matansa guda kwai ya mai da shi na renon yara. Yanzu akwai wanda zai yaka kana da ɗakin matanka ka keɓe mata, kawai sai ka dinga ɗauko yara ka ce a'a ba anan za a dinga kwana ba, ga inda za a dinga kwana nan yanzu kawai na renon yara ne. Ya cire ta ya sa ta an gurin suna zaune da ita, amma nan da duka kawai na renon yara ne. Duk wanda ya faɗa mutum baya son kawai ya wahala sai ce kai ma Ibrahimu, za ma tunan shi ya cancanta da shi, sai aka ma Annabi Ibrahim renon yara kawai shi ya iya renon su, yana yawan renon yara, tausayi yara, yana tausayin su. To Annabi Ibrahim sai sa aka sa masa Ibrahim saboda tausayin da yake yi na yara da kuma jin kan yara da kuma renon su da yake yi. Zai sa mun lura za mu ga yanzu idan yaro ya rasu, in yaro ɗan ƙarami wanda bai balaga ba dai, in ana mishi sallan gawa, in ana mishi sallah me ake ce mishi? Waja'aluhu fi kafalati Ibrahim. Allah ka sanya wannan yaron a cikin kafalat Ibrahim, renon Annabi Ibrahim. Domin shi Annabi Ibrahim har a lahira dai mun san yayo fati dai a zahirance yayo fati ko, amma fa Allah subhanahu wataala ya sa a mishi wani dausayi nasa musamman. A nan kawai yara ne, duk yaron da ya mutu bai balaga ba, ya rasu bai balaga ba, nan wannan dausayin na Annabi Ibrahim ake zuwa da shi. Annabi Ibrahim yana renansa, yana renansa. Kaga ko saboda haka Annabi Ibrahim kaga shi shagun ma yayo fatin san renon yaran ya shiga har da yawa fati ma sai da aka gina mishi dausayi nashi na musamman da yake renon yara. Domin cewa abin da zai tabbatar mana da haka shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya Isra'i da Mi'raj, da ya ga wani dausayi sai wani mutum a ciki, sai ga yara a gefen mutumin nan. Sai manzon Allah ya tambayi mala'ika Jibrilu, to shin ya kai Jibrilu wannan shi ko wane ne? Mala'ika Jibrilu ya ce haza abuka Ibrahim, wannan babanka ne Annabi Ibrahim. Da manzon Allah ko ya ga yara ne a gefen shi burjik, ashe kai kam Annabi Ibrahim ne. Ya ganda suka mutu ba su balaga ba, wanda suka yi fati kaga suka ga suke nan ko ba su balaga ba, to nan ake kawo su ai. Sai sa manzon Allah ya gansu da ɗimbin yawa. To mala'ika Jibril ya ce ai wannan Annabi Ibrahim ne, da kuma yaran da in sun rasu ba su balaga ba ake kawo shi gurin su. Sai manzon Allah ya gane shi, ya gane abin da ake nufi. To anan da mala'ika Jibril ya ce mishi wannan babanka ne fa, ya ce mishi Annabi Ibrahim. Dama shi Annabi Ibrahim ma ba ma manzon Allah kai ba, wancan annaba za mu lura cewa ta dukansu Annabi Ibrahim kuma babansu ma za mu ce kenan. In dai ba Annabi Adam ba da Annabi Nuhu da Annabi Shusa ko waɗanda da suka zo ƴan foko-foko haka daga Annabi Ibrahim duk ƙasa duka ƴan shi ne za mu ce. Domin tun da duk wanda muka biyo dai ta tsanin shi sai ya ƙare ta kansa. An ce Annabi Yaqub ɗan wane ne? Ɗan Annabi Ibrahim. Ƴaƴan shi menene? Annabawa ne. Su ma ƴaƴan shi suwa suka haifa? Annabawa suka haifa. Haka ake ta haifan annabawa, annabawa, annabawa. In aka ji za a ce a'a, wane fa ɗan annabi wane ne, ba ɗan Annabi Ibrahim ba, ɗan annabi wane ne.
An ci dan annabi wane, shi annabi wane dan wane ne, haka haka za a ba a ce to dukan su ƴaƴan wane ne, duka dangin ya zo ne ta dangin annabi Yaqub. A to shi kuma ne baban shi Annabi Ibrahim, to shi ya haife shi, to duka ƴaƴan shi na annaba. Kaga a ƙarshe dai in an biyo an biyo ta kan Annabi Ibrahim za ta ƙare, tunda shi ne babansu. To kaga har Annabi Musa ma in an biyo an biyo a ƙarshe dai ta Annabi Ibrahim za ta ƙare. Kaga duk annabawan nan na ƙasa dai daga Annabi Ibrahim ƙasa duka ƴaƴan shi ne tas. Saboda haka Annabi Ibrahim sai sa mala'ika Jibril ya ce wannan babanka ne Annabi Ibrahim. In ji mala'ika Jibril ke ne faɗa manzon Allah haka. Saboda haka sai sa ya ce kai a ya ce baban ka ne, a ce a to ta za a ce haka ba annabi Adam ba ne baban kowa da kowa ba, kuma shi ma wanda za a ce mishi baba. A to saboda haka shi ma din saboda yawancin annabawa ta hanyar shi duk shi ma din suka biyo Annabi Ibrahim, tunda shi ne mahaifin annabi Yaqub, annabi Yaqub shi kuma annaba fusha duk ta shi kuma aka samu. Saboda haka sai sa ya ce mishi haka. Kaga wannan shi ke nuna mana cewa tausayin Annabi Ibrahim da yake yi ga yara ƙananu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muka jarabci Annabi Ibrahim bi kalimatin, da wasu kalmomi. To wa'annan kalmomin, to wasu kalmomi Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da su. Malamai sun yi saɓani. Wasu malaman suka ce to kalmomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci Annabi Ibrahim da su shine tambayoyi ne cewa wasu kalmomi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Ibrahim duka sai ya yi su. Annabi Ibrahim kuma da ya tashi dukkan sai dai ninnike su duka sai da yi. Kuma wasu malamai suka ce wa'annan fa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ne da kalmomi ƙwara 30 dukkan su kuma sai da murje su ya yi su. Domin cewa ƙwara 10 suna cikin suratul Tauba. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna sa'ihuna raki'una sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizati wal hafizuna li hududillah. To duk wa'annan in mun ga cewa in muka irga su tun daga cewa at-ta'ibuna cewa ma ka zamo masu tuba, Annabi Ibrahim sai da zamo mai yawan yin tuba, kuma ya zama cewa al'abidu mai yawan bautan Allah, kuma ya zamo alhamiduna shi ma yana daga cikin masu yawan godiya ga Allah. Kaga Allah ya ce ya kan kuma yayi, kuma ya zamo cewa yana umarni da alkhairi yana hana abin ki, kuma yana kiyaye abin da Allah ya hana, abin da Allah ya umarni yana yi. Dukka dai in mun irga za su kai 10 dukkan sai da Annabi Ibrahim ya muje su. Kuma wasu 10 sun zo a cikin suratul Ahzab inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal muslimuna innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal mu'minati. Haka haka ne duk wa'annan da Allah ya ce ka zamo daga cikin mu'minai maza, kuma sannan ka zamo daga cikin masu tsoron Allah maza. Haka haka dukkan su har zuwa ga inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa zakirin Allah kasiran wa zakirati adda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Har duka sai mai Annabi Ibrahim ya zama shi ma din mai yawan ambatan Allah ne. Kaga dukan su sai da ya murje su duka, ya nike su duka sai da yi. Wa'annan goman da suka zo na cikin suratul Ahzab duka sai da yi su. Wasu goman kuma akwai wasu goma ma da su ma din suka zo a cikin suratul mu'minun inda Allah a farkonta ma inda Allah ce qad aflahal mu'minun. To shi ma din har zuwa inda Allah ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Dukan sai da Annabi Ibrahim ya zama duk yana yi. To saboda haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a to ko wa'annan kalmomi da Allah ya umurce shi da shi a fa atamma duka sai da ya cika su. Annabi Ibrahim kenan shi duka sai da ya cika. Yasa Allah ya ce a'a to ni ko inni ja'iluka lin-nasi imama, saboda cewa wa'annan kalmomi da Allah ya ce yayi dukan su yayi. To a dama mun ci an yi sabanin malamai ko wasu malamai suka ce a'a bi kalimatin ɗin nan ba wai wannan ayoyin ba ne fa. A wasu malaman suka ce ai bi kalimatin ɗin nan kalmomin da Allah ya umarce shi da shi shine al'amru wan nahyu. Wasu malaman suka ce a ai Allah ya ce ne ya umarni da alkhairi ne ya hani da abin ki, kuma sai umarni da alkhairin Ya hana abin ƙi. Wasu malaman suka ce wai shine bi kalmatin ɗin. Wasu kuma malaman suka ce a'a, ai bi zabihi ibnihi ne, ai yanka ɗan shi ne da Allah subhanahu wataala ce yayi da farko da zai yi kenan, sai Allah ce kada ya yanka shi yanzu. To malamai suka ce ai dalili kenan, ai shine kalmomin bi kalmatin ɗin, in ji wasu malaman fa suka ce haka. Wasu kuma suka ce a'a, ba dai haka ba, su bi kalmatin ɗin a ganin su shine cewa bi da'i risala, bi ada'i risala, da cewa bayyanar da manzanci, abu Allah a bi shi, a gazgata Allah, kuma shi annabin Allah ne, Allah ya aiko shi. To isar da saƙon nan da yake yi shi ne wai ake nufi da wannan kalmatin ɗin. Sai kun ya isar ya zo yana cewa abu Allah, a kaɗaita Allah, a daina bautan gumaka. To wasu malaman suka ce wai ai shi ne bi kalmat ɗin, in ji wasu malaman. Su kuma dai wasu malaman suka ce a'a, yanzu an gama wasu wayoyi sun ce kaza, wasu sun ce kaza, kawai dai wa asahu min haza an Ibn Abbas ya ce mafi inganci dai wanda ya fi inganta cewa bi kalimatin shine faɗin da cewa shi Ibn Abbas ya faɗa shine mafi inganci, domin cewa shi Ibn Abbas ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ibtalahu Allahu bidahara, Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabta Annabi Ibrahim ne da tsarki, 50 fil ra'as wa 50 fil jasad, guda biyar a fuskan shi dai haka, fuska kamar dai kai ko tun da kai dai a fuska ke ko, to na kwara biyar duka a fuska suke, su kuma sauran biyar ɗin a jikinsa ne. To wayannan tsarkin karan maɗa biyar da biyar na 10 ko, to dukkan su ɗan tsarki ne, duka ne ana nufin ya tsarkake jikinsa ne, ya tsarkake kansa. Ka ce to biyar sun zo a fuska, biyar kuma a sauran jikinsa ne zai aikata. Na farko ƙasu sharif, za mu kawo wanda suke fuska kenan. Na farko na fuska shine ƙasu sharif, aske gashin baki. Allah ya ce dinga aske gashin baki, Annabi Ibrahim yayi. Na biyu kuma wal madmadatu, da kuskura baki, Annabi Ibrahim yayi. Kuma wal istinshaqu, shaƙar ruwa, Annabi Ibrahim yayi. Wasiwak, da asuwaki, Annabi Ibrahim yayi. Wa fawqu sha'ri, da kuma aske gashi yayi, aske kanshi. Kaga wa'annan su ne biyar wa'anda suke fuska, kaga na tsarki ne dama. Wasu biyar ɗin da kuma biyar ɗin da suka zo a jiki su ne taqlimul azafir, yanke kumba, an umarci Annabi Ibrahim da yi kuma ya yanke. Na biyu kuma halkul anati, aske halkul anati, aske gashin mara, Allah ya umarce shi yayi. Kuma wal iktitan, Allah ya umarce shi da yi kaciya ga 'ya'yan shi kuma ya musu, da ya fi 'ya'yan shi ya musu kaciya, shi bai tsaya wai kawai wasu kyashi yana tsoron ko ɗan shi kuka, ina ɗan shi kaciya ba ruwan shi, Allah ya ce yayi. Kuma sannan wa natful ibdi, ta aske gashin hamata, Allah ya ce yayi kuma yayi. Kuma wa ghusl makanil gaidi, da wanke bugirin turoso, to nan ma Allah ya umarce shi da ya wanke bugirin da ake turoso, shi ma ya wanke yayi. Shi Annabi Ibrahim kenan. Idan an ce da yi turoso ana fahimci inda kake yin kashi dai ko haka za haya, to shi ne turoso. To Allah ya umarce shi da ya wanke kuma shi ma ya wanke. To kuma ya zo a cikin Muwaɗɗa, ya zo a cikin Muwaɗɗa cewa a cikin hadisin Sa'id bin Musayyib ya ce anna Ibrahim, lallai Annabi Ibrahim, huwa awwalu man iktatana, shine farkon wanda ya fara yin kaciya ga yara. Annabi Ibrahim shine farko, kuma shine farkon wanda ya girmama bako ya mishi liyafa. Bi ma'ana cewa ka girmama bako haka, shi in bako ya zo mishi zai iya ma ɗauko, zai iya cewa akuya za a yanka mishi shi ko a bankare ta, a dafa ta, a kawo mutum kawai ita ci.
Ai ta yanka da wuƙa kai kana ci. Shi ya fara ma baƙo haka. Nan su da mutum yana shigowa, mutum kai baƙo, salamu alaikum, salamu alaikum, kai sai a zo naka. Su shi kenan fa. Amma shi kuma ya ce a'a, in baƙo ya zo ka ɗan shirya mishi abinci ko ruwa in kana da dama, ko ka ɗan siyo mishi cincin haka, ko ka ma dafa mishi nama ka ce gashi nan, zai dinga jin daɗi. Amma kawai baƙo ya zo daga sallama shi kenan ka mishi shiru. A'a, to shi ya fara liyafa ga baƙo, Annabi Ibrahim kenan. Shi sannan Annabi Ibrahim shi ne wanda ya fara ganin fuffura, domin su a da ba su da wani fuffura, musan wani abu mai fuffura wai gashi fari, su ba san da wannan ba. Amma kuma Annabi Ibrahim shi ne wanda ya fara yin fuffura, shi ne farko, domin shi ma ɗin da ya gani shi bai saba gani ba, kawai sai ya gashin shi wani farin abu haka, a sai ce ya Ubangiji, ma haza ya rabu, wannan shi kun Allah, wannan shi ko menene? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi a'a, wa qagun, wannan shine natsuwa, ka samu natsuwa, ka tsufa, yanzu natsuwa ta zo maka, ba ruwanka, yanzu kai ka tsufa kawai zama za ka dinga yi, sai dai a maka komai, ka tsufa, ka samu natsuwa. To shine fuffukan nan da ka gani. Ce a'a Allah, wannan natsuwa ne. Allah ya ce natsuwa ne. Ce a'a, rabbi zidni waqaran, Allah ka ƙara min wannan farin abin in ƙara samun natsuwa, tunda an ce natsuwa ne, to Allah ka sani mu an samu wannan natsuwa, in ƙara yin fuffura in samu natsuwa, in ji shi. Wanda kuma ya zo cewa dai shi ne farkon wanda ya fara yin huɗuba a mimbari, Annabi Ibrahim shi ne farkon wanda ya yi huɗuba a mimbari. Kuma Annabi Ibrahim shi ne farkon wanda ya kai sara da takobi, shi ne farko. Kuma shi ne farkon wanda ya asuwaki, shi ne farkon wanda ya asuwaki da asuwaki ne. To saboda haka kuma shi ne farkon wanda ya fara sa wando. Don su da akwai riga ake sawa, mutum yana sa riga shi kenan, in iska ta ɗaga to kaga shi kenan. To tunda shi Annabi Idris shi ne ya fara ƙirƙirar yin riga, amma shi bai ƙirƙirar wando ba, shi kawai riga za ka sa. To ka gani in kuma ba riga to ya za ka yi, sai dan ka zauna a gida. To shi kuma Annabi Ibrahim shi kuma shi ne wanda ya ce a to ko yanzu ya za a yi wanda mana ɗin kwando da za ka dinga sa, sai shi kuma ya fara ɗin kwando. To shi ne ya fara sa wando Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai Annabi Ibrahim ya ce ƙala, sai ya roƙa Allah ya ce Allah wa min zuriyati, su ma zuriya na Allah ka haɗa da su, ji Annabi Ibrahim. To saboda ka asali zuriyatun min zar, li'anna al-khalqa kana kazzar. Qala Abdullahi bin Abbas sa'ala Ibrahim alaihi salam an yaj'ala min zuriyatihi imaman, fa'alamahu Allah anna fi zuriyatihi man ya'asi, faqala la yanalu ahdi zalimin. Cewa an waito daga cewa malamai da Annabi Ibrahim ya ce Allah shi ma a haɗa da zuriya na, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi azzalumai waɗanda suka kafirce ba za su samu ba. To kaga shi sai ce zuriya, bai ce 'ya'ya ba. Ai dama zuriya daga wayan zaga aka samu su ko mutum a ce tun alamun zari, tun ana alamun zari ƙwayan zaga ko, to shi ma ce ni ma zuriya ta waɗanda ma ba a san za a yi su ba, waɗanda suke can alamun zari, Allah su ma ɗan Allah ka haɗa da su. Allah ya ce eh na ji zan haɗa da su, amma fa badda azzalumai waɗanda suka kafirce. To kam kaga Allah ya sanar da shi cewa kai ya shawai duka zuriyar shi duka mu'mine ne, akwai waɗanda za su zama kafirai kuma. Yasa Allah ya ce mishi azzalumai waɗanda suka kafirce ba za su samu ba, mu'mine kuma za su samu, waɗanda suka bi ni kenan fa. To qala la yanalu ahadu zalimun waqtulifa fil murad li ahadu. Malamai suka yi saɓani wai shin me ake nufi da ahadu, alƙawari ake nufi ko dai me ake nufi da shi la yanalu ahadu ɗin nan dai wai me ake nufi? Malamai irin Malam Abdullahi bin Abbas, shi Abdullahi bin Abbas ya ce a abin da ake nufi da ahadu annabta, cewa azzalumai ba za su samu annabta na ba. Shi bin Abbas ya ce abin da ake nufi kenan.
Shi kuma Malam Mujahid ce ai al'iman ne. Malam Qatada ya ce a'a, shi a ganin shi. Malam Mujahid ya ce al'imam, mun san imamata shine shugabanci wanda za a dinga koyi da shi, wanda in ya ce abu kaza za a yi sai a yi, in ya ce kai abu kaza za a hannu ba za a yi ba. Kaga ko ya zama imaman ko? To saboda haka Malam Mujahid ya ce imaman ake nufi, za ka zamo abun koyi da kai. Shi kuma Malam Qatada ya ce ana nufin imani ne, azzalumai ba za su sami imani ba. Shi kuma Malam Dahak ya ce ai ana nufin rahama ne, cewa azzalumai rahama ta fa ina ba za su samu ba. To dai ana nufin cewa dai rahaman Allah duk wanda ka ɗauka yayi. To amma a nan da Allah ya ce azzalumai ba za su samu rahaman shi ba, Malam Qatada ya ce ina ha, tun yaushe azzalumai suka samu? Ana nufin a lahira azzalumai ba za su samu rahama na ba. Ita ina, ai Allah yana nufin a lahira ne, domin a duniya ko kafiri ya samu, tunda cewa fa akala wa asha wa absara, tunda ya ci ya ci ya ƙet, kuma ya sha kuma ya rayu kuma yana gani yana ji, to ko ya samu. Da a ce bai samu na ci ba ne sai a ce kaji ya kafirce Allah ya ki bashi. Amma akwai kafirin da gidan da zai shiga ba musulmi zai iya shigan shi, motar da zai hau musulmi ba zai iya hawa ba, takalmi ma ka dai shi gidan musulmi silifa sake sha, shi kuma combos ina gan shi dan kuɗi. To ka gani, kaga a duniya ya samu, amma ko a lahira zai gane cewa ashe da bai kafirce ba. To a lahira ake nufi. To a nan za mu dakata, fatan Allah ya saka mu iyamu da alkhairi, Allah ka saka mu malaman da alkhairi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka agam shek da Usman Bauchi tsohon lafiya da rai ja annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka cikin ka kana shek Ali Yasin jahi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.